Wani wai shi da bai san an cusa masa kawai a kansa cewa ai ɗariƙa matsala ce, 'yan ɗariƙa 'yan wuta ne, wai sai ya ce wai maulidi shine ɗariƙa. Ba su da alaƙa ma ai. Kusancinsu ɗaya ne kawai. Sufaye, 'yan ɗariƙa sufaye su suka fi, to abun ba daɗi a faɗa a kunnanka, amma dole a faɗa haka, su suka fi son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Mu ai a wajenmu Shehu Ibrahim din shine annabin. Haka ne, Shehu Ibrahim shi ne annabin, domin shi ya sanar da mu annabin.
Barhama Niass, Barhama Niass, Muhammad al-Mustafa huwa jamalun. Anytime you see Barhama Niass, he is not a Senegalese. He is not Senegalese. Wallahi, he is not Senegalese. Wallahi, he is not Senegalese. Barhama Niass is not African. Barhama Niass is Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.
Shehu Ibrahim Annabi Muhammad ne, amma sai ya zo ya ce mana shi masoyin Annabi Muhammad ne.
Kuma Allah ya ba mu wani abu da yake in Allah ya yi banna she mu yi mai gyara. Allah in ya yi banna yana yi wani abu bai gyara ba, she mu mu gyara. A lamarin malami Kano.
Batun Shehu Tijjani a wurin masoya zalla a lokacin da za a ambace shi, wallahi Shehu ya ce ya fi ma a zamana a yi zikirin Allah.
Fara faɗi. Zan fara faɗi farkon wa'azi na ce mutum ɗaya ɗaya da suka yi amfani da la ilaha illallah hannuna sun fi mutum miliyan 10. Zamanin Annabi mutum nawa ke Maka da Madina har suka yadda da la ilaha illallah? Ba mu tsere ba nan. Shekarar shi 20. To, Saudiyan da kanta ba ta cika miliyan 10 ba tukun. Sallolin nan nasa ɗan shekaru 13 na yau shekaran mu 70 da yan kai. Ba mu fasa sallah ɗaya ba. Ba mu fasa azumi ɗaya ba. Annabi ya shekara 70 ne yana sallah.
Figaggen tsoho mara mutunci.
Aka yi Annabi ya hana maulidi, wallahi sai mun yi. Saboda alhurmatu aula min ta'a. Ka ce wani ya ce in Annabi ya hana abu zai yi, wallahi sai na yi.
Kuma idan ka ga shehinka wanda ka kama shi zuwa ga Allah, ko bacci kake ka gan shi, ba shi ba ne, manzon Allah ne. Ko kana nan ka gano wani ƙaton raƙumi, annabi ne yana ta tajalli.
In shehunka na gabanka, ko da Annabi Muhammadu ya bayyana, ka kuskura ka je ka kama Annabi Muhammadu, ranar an fidda kai cikin hadara kenan. A wannan rana an shafe sunanka, saboda shehinkan nan shi ke gabanka.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk tarikan da aka kafa a duniyan nan tana nesa mutum ne gabarin Allah. Duk tarika, babu tarika ɗaya da take kan gaskiya ko kan daidai, kowace irin tarika ce. Kuma duk tarika an kafa ta ne ta zama kishiyar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk ɗan ɗarika ya fi girmama shehunsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan baya buƙata, ba haka ba ne ba? To sa'an nan kuma duk ɗarika ba za ka zama muqaddami a ciki har kana iya bayarwa ba sai kai tarbiyya. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk tarbiyya in kai ƙarshe za ka zama zindiki. Duk wanda ya kai ya zama muqaddami, ba za ka zama muqaddami kana iya samu mutane ɗarika ba sai ka yi tarbiyya. Ba za ka yi tarbiyya ba, ka gama tarbiyya ba, sai ka zama zindiki, ka fita ka bar da addinin musulunci. Lokacin ba da shari'a kake aiki ba, da hakika kake aiki. Lokacin ba da zahiri kake aiki ba, da batini kake aiki. Amma a ɓoye, kar a bayyana. Za a bayyana wa mutane ana sallah, amma wallahi tallahi sallan ba ta da mutuncin da ɗarika ke da shi a wajensu. Manzon Allah ba shi da darajar da shehunsa ke da shi a wajensu. Haka abin yake, na sani, sun sani. Haka abin yake. Tarbiyya, an kai tarbiyya kana gama ka zama zindiki. Duk wanda ya san ce tarbiyya ba haka ba ne, ya zo an kalubalance shi. Network awa ɗaya Darul Hadis za ta biya kuɗi, a zai a zauna a tattauna. Menene? Wallahi tallahi tarbiyya zandaka ne. Na yi tarbiyya 1958 zuwa 59, 7, 8, 9, na yi tarbiyya kuma na gama tun na yi usuli. Usuli shine komai Allah, a nuna maka wannan menene, ka ce Allah, wannan me, to kai usuli kenan.
Saura hadara menene? Hadaratul muhammadiyya, hadaratul ahmadiyya, hadaratul Ibrahimiyya. Wannan Ibrahim ya ba karaman fitina ya haifa ba a duniya ba fa. Ya batar da mutane fiye da yadda wallahi duk dan faira Ibrahim Inyass ya fi manzo Allah a wajen shi. Duk wanda ya ce ma ba haka ba, ƙarya yake, ya ɓoye ne. Boyewa suke yi, amma a ƙashin gaskiya haka al'amarin yake. Mun san da haka, sun san da haka, sai dai su ɓoye. Ɓoyewa suke kawai. Duk ɗarika kuma da aka kafa, an kafa ta ne zama kishiyar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ta kira manzon Allah ka ji shiru, da an kira shehunsa sai me? Sai waje ya ruɗe. To wallahi tallahi kar su yaudare ku, ƙarya ake yi, ba gaskiya bace ba, wallahi ƙarya ake yi. In kana son addinin ka miki, sai ka rabu da su kakab, ka bi hanyar manzon Allah kadai, shine tariqun najah. Duk shehunan su sun san da haka, boyewa ake yi.